Yawa, hadisi ɗaya ne, amma kaga an fitar da hukunci a can kuma an fitar da hukunci a nan wajen. To haka zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama yake. Dama yana faɗa na cewa utitu jawami kalimi. Allah shi aka ba matattarin zance. A zancensa ƙwaya ɗaya wanda bai fi kalma ɗaya ko biyu ba, sai a yi tawarwarar ilimi a cikinsa. Yanzu zancen annabi wanda bai wuce kalma ɗaya ko biyu ko uku ba, har yau malamai ba a daina warwarar ilimi a cikin irin wannan zancen ba har yau. To wannan sai annabi zai faɗi magana da bata wuce kalma ɗaya ko kalma biyu ba, da za a ɗauko ta a ajiye wannan zancen a sikeli a dinga bibiyar zancen nan, sai warware matsalar duniya ga baki ɗaya. Yanzu faɗinsa da wani ya zo yake tambaye shugaba alaihi salatu wassalam, yake cewa kulli fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan gairaka. Ya Rasulallah, ka gaya min wani faɗi a cikin musulunci wanda ba zan ƙara tambayi wani wani abu ba. Sai shugaba ce kula amantu billahi sun mastaqim. Ka ce kai imani da Allah sannan ka daidaita. Duk yadda za ka zauna a duniya lafiya, ka tafi ga Allah lafiya, a wannan zancen da bai wuce kalma biyu ba an gaya ma shi. Qul amantu billahi sun mastaqim. Duk yadda za ka zauna, yadda za a yi ma'amalar mutum da iyalansa da maƙotansa, yadda za a shugabanni za su zauna da talakawansu, yadda su mabiya za su zauna da shugabanninsu, yadda za a yi duk wata ma'amala, da yadda ma za ka gyara duniya ka je ka sadu da Allah lafiya, a wannan zancen mai kalma biyu ko uku da an gama ma da shi. Sallallahu alaihi wasallama. Yawa, shi sa in wa da za mu dawo bin gwadabe na shugaba a cikin komai, ma'aji wato sunnar annabi, irin umarnin da ya mana da irin manhajin da ya ɗora al'umma, mu bi wannan, to duk wata matsala za a warware ta. Wallahi sai a warware ta. Amma muddin ana kaucewa tsarin annabi, to an fada cikin wahala. Tunda Allah shi ya sanya mi ku laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah shi ya ajiye mana mi koyi da shi ya zama mudubin mu, sallallahu alaihi.